Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, kashi na 19. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da asuba Abba na dawowa daga masallaci ya ga kaka bakin ƙofar falonsa tana jiran shi. Ya ce, "Lafiya kaka?" Kaka ta ce, "Eh to lafiyan kenan. Magana nake son yi da kai mai mahimmanci, idan na jira sai ka shigo gaishe ni bayan ka shirya fita ofis, ba saurara ta za ka yi ba sai ka ce sauri kake." Bai ce komai bai buɗe mata ƙofar falonsa ta shiga ya bi bayanta. Ta zauna saman kujera ta ce, "Kana ji na Amadu?" Zaunawa yana kallon ta ya ce, "Ina ji baba." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yauwa, dama kan maganar shirin ne da ya shigo." Ya ce, "Lafiya dai ko?" Ta ce, "A'a ba lafiya lau ba. Na kawo shawara ne kuma ka sani ba na ba da shawarar banza." Ya gida kai yana sauraron ta ta ce, "Ni dai ka ga yarinyar nan Farida ba ƙaramin burge ni take ba wallahi, ga ta da biyayya, iya biyayya, sannan ba ta da neman faɗa, uwa uba ga aiki, yini fa take yi a ɗaki na tana min share-share da goge-goge. Ba ta fiye min didayar nan sau dubu ba da take makalewa saman gado, to shine na ga gaskiya ɗanka Shirin zai dace da ita duk da mugun halinsa kuma da ƙyar idan ba aure yake so ba, ko kai baka lura ba. A rabu da mutum mai shiru-shiru kawai, na ciki na ciki, to kuma shirin ma ai ba zai bari ya nemi matar auren ba, shine nake son a yi masa auren. Na duba iya dubawa na gama hange-hange na, na ga ba kowa zai dace da shi ba gaskiya sai Farida." Tunda ta fara magana Abba ke kallonta da mamaki. Kaka ta ce, "A ni dai ka daina mun wannan kallon kamar wacce ta ce a kashe Shirin, gata fa ne masa. Sannan Rakiya yau wata na huɗu da ita ko kallon banza bata taba mun ba. Kwata-kwata matar bata da damuwa, kafalinta ɗanta Junaidu ya kwashe. Wayayyar mata ce sosai, to don me ba zan yi kwaɗayin haɗa iri da ita ba?" Abba ya ce, "To yanzu kaka ni dai ba wai ina da iko da Farida ba ne, ya kike so?" Kaka ta dakatar da shi ta ce, "A wallahi kai mijin uwarta ce ai, kuma ai a gidanka take yanzu. Yaushe ta dawo gidan nawa? Ba hutun makarantar kwana da suka yi bane yasa ta zo gidan yayan babanta take fa baba." Kaka ta ce, "To ni ba ruwana, sai in saka gyale a raka ni gidan yayan uban nata, kai sai ka yi ta yin abu kamar ba namiji ba. Me kuma dan ka nema ma ɗanka auren Farida? Ni fa gata nake son yi ma shirin. Saboda baya magana kuma ni na san aure yake so, kaga kira min Rukayya yanzu nan ta zo a yi ta ta ƙare, karka wani ɓata min rai." Abba ya kasa da murya ya ce, "Karatu fa yarinyar take kaka, duka duka SS2 nake jin take yanzu." Kaka ta ce, "To ko jami'a take ni ina ruwana, karatu na hana aure ne dama ba ni da labari. Ko dai kun cika wahala wallahi, cewa ne ka kira min Rukayya ta fito, in dai aka ga Shirin bai auri Farida ba, to kila kashi ne kuka yi kawai." Abba ya kasa cewa komai. Kaka ta ce, "To ko in kira Rakiyan da kaina ne Amadu?" Ɗaukar wayar sai ya yi dialing ɗin lambar mami tana ɗaga ya ce, "Ki same ni a falo na yanzu nan Rahina." Bai jira ta ce komai ba ya katse wayar. Da sallama mami ta shigo falon, ganin haka ta zauna ƙasa ta ce, "Ina kwana kaka?" Kaka ta washe haƙora ta ce, "Lafiya lau Rakiya, ya kwanan su Didaya da Farida?" Mami ta ce, "Alhamdulillah." Abba dai bai ce komai ba, mami na kallonsa ta ce, "Gani barista." Ya kalli kaka ya ce, "Ga ta kaka." Kaka ta ce, "Kai Ahmadin nan wai wani irin solo biyu ne, to kai ba za ka iya yi mata bayani ba sai ni? To ai duk kai ka cuci Shirin dan kafalinka ya ɗauka, amma banda mugun halin shi wannan na uwarsa ne. Rakiya kina ji na, ba wani abu bane dama, ni dai Farida ce ta kwanta min can cikin raina. A gaskiya ina son yarinyar wallahi, shine na zo na samu Amadu ina neman alfarmar a bawa jika na Shirin aurenta." Tana kaiwa nan ta fara matsar kwalla.
Mami da ta buɗe baki tana kallon ta cikin mamaki ta kalla Abba ta ce, "Ban gane me take faɗa, barista." Ta faɗa hakan ne da Turanci. Abba ya sauke ajiyar zuciya bai ce komai ba dai. Mami ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "To kaka, ai karatu Farida take yi yanzu kuma." Kaka ta dakatar da ita ta ce, "Kuma me? Ku dai gantalallu ne marasa mafaɗa. Karatu an ce muku yana hana aure ne? Kin ga idan na biya ta taku kawai mahaukaciya za ku mayar da ni. Ni na ga dacewa kan shi yasa na ce a yi yanzu, ba ni da wata magana da ku kuma. Tana faɗin haka ta miƙe ta fita a falon. Abba sai kallon mami yake da gaba ɗaya mood ɗinta ya canja lokaci ɗaya. Can ta ce, "Please barista, kai ma kaka magana, kar ka batta ta yi ta asdi wannan maganar domin ba mai yiwuwa ba ne. Ni ba ni da iko da Farida, wajen yayin mahaifinta take, don haka kan ma a yarda maganar nan ta yi nisa." Shi dai barista bai ce mata komai ba. Kaka na fita dama wayar ta ta ɗauka ta lallaɓa ta kai ma Farida can ɓangaren mami wai ta kira mata Junaidu. Junaidu na ɗaga kiran kaka ta fita da sauri ta ƙasa da murya suka gaisa. "Kana ji na Junaidu, duk inda kake ka taho yanzu nan za ka kai ni unguwa, ko rakiya kar ka sanar ma. Kana isowa bakin gate ka kira ni sai in fito." Junaidu ke kwance ya ce, "To bari in taho kaka." Ta ce, "Yauwa, Allah ya maka albarka, ina jiran ka yanzu nan." Daga haka ta katse wayar ta wuce ɗakin ta tana cewa, "Gantalalu waɗanda ba sa son abin arziki, ni ba na biye ta taku ba." Kaka na koma ɓangaren ta sai ga Abba ya shigo da sallama ya zauna saman kujera gaba ɗaya kansa ɗaure yake. Can ya ce, "Kaka, yanzu kin ga cikin watan nan za a fitar da Hidaya wajen gyaran idonta, so yanzu kin ga ai babu wani abu a gabanmu da ya wuce wannan." Kaka ta yi saurin cewa, "Haba, kuma sun ce idan zai gyaru kuwa? Amma dai ni da ni za a je ko? Ka san ba ta da kowa sai Allah sai ni." Abba ya ce, "Insha Allah." Kaka ta ce, "To yaushe ne tafiyar in fara haɗa kayana?" Ya ce, "Nan da sati 3." Kaka ta ce, "Ato, Allah ya kai mu lafiya, Allah ya dube mu idan ta ya buɗe ni dai." Abba ya gasa da murya ya ce, "Don haka kaka ki bar wani zance yanzu, maji da gyaran idan da za a yi." Kaka ta kalle shi ta ce, "Ato, shikenan, na ban zarcen har sai idan Hidaya ya buɗe." Abba ya sauke wani boyayyen ajiyar zuciya ya miƙe ya ce, "Bari in je kaka, a taya mata addu'a akan processing ɗin fitar ne." Kaka ta ce, "To wani ƙasar za a je?" Ce, "Indiya." Kaka ta washe baki ta ce, "Za mu ga sa mita da Mugambo kenan Amadu." Murmushi kawai a baya ya fita daga ɗakin kaka. Ta miƙe ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah ka dubi 'yar marainiya, Allah ka buɗe mata idanuwanta, ka buɗe mata ido ya Allah, ko son jikinta zai ragu." Ƙarfe 8 dot Junaid ya kira kaka ya ce yana ƙofar gida. Ta ɗau hijabin ta ta ɓoye ta fito falo tana kalle-kalle za ta fita. Shirin da ke zaune a dining yana shan tea ya bi ta da ido har ta fice daga falon da sauri. Junaid ya sauko ya buɗe mata backseat yana gaishe ta da ladabi. Ta amsa tana washe baki ta ce, "Allah ya yi maka albarka Junaidu, da ba ni da kai da na yi kuka yau, ni dai wallahi ka fiye mun kowa ma." Murmushi kawai ya yi ta da motar. Sai da suka bar layin suka hau saman titi ya ce, "Ina samu kaka?" Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yau zumunci kawai nake son yi, kaga ai bai dace a ce har yanzu ban san kowa naku ba. To don haka gidan yayan mahaifinka za ka kai ni mu san juna." Junaidu ya yi mamaki ya dinga kallon ta ta madubi ya ce, "Gidan babbanmu?" Kaka ta ce, "Eh shi, ai za a same shi yanzu da safe ko?" Ya ce, "Eh, na bar shi a gida." Kaka ta ce, "To maza ka kai ni kar ya yi ficewarsa, gwara zumuntar tamu ta yi ƙarfi." Murmushi kawai Junaidu ya ɗau hanyar gidan yayan mahaifinsa. Parking ya Junaid a compound ɗin babbansa ya sauka ya buɗe makaka bayan motar. Ta fito tana ƙare ma kan ta neman gidan kallo baki buɗe ta ce, "Nan ne gidan kawun naka?" Junaid ya ce, "Nan ne." Kaka ta ce, "Ikon Allah, to mu shiga, Allah ya sa bai fita ba dai." Junaid ya shiga gaba tana biye da shi yana ya ce yana nan ai ga motarsa. Kaka ta kalli motar da ya nuna mata ta ce, "Kamar irin motar Umaru kuwa." Babu kowa a falon da suka shiga kaka ta zauna ta ce, Wato ba su tashi ba ma kenan ana ta bacci. Junaidu ya murmushi ya ce bari musu magana, daga haka ya wuce sama. Kaka ta ganin gaban falon da kallo ta riƙe a murya can ƙasa ta ce, to ai masu kuɗi ne su ma, ba gidan tsiya shirin ɗina zai faɗa ba, ko gidan Umaru bai kai haka ba. Ba da lokaci ba Junaid ya dawo tare da wata dattijuwa, ta zauna tana kallon kaka da fara'a ta ce, sannu da zuwa mama, ina kwana. Kaka ta kalle ta ta ce lafiya lau, ke ce matar gidan? Matar ta yi murmushi ta ce ni ce mama. Kaka ta ce a to ya yara, ya gida? Ta ce alhamdulillah wallahi, fatan kun zo lafiya. Kaka ta ce to alhamdulillah, ba ma wanda ya san na fito sai shi Junaidin. Na ce da yau bari in zo in yi zumunci, kusan ni in san ku, ba na biya ta Rakiya da Amadu, ba na biya tasu ba, ko karyawa ban yi ba wallahi na fito. Matar ta ce ikon Allah, to bari a kawo miki kayan kari yanzu, tashi mu je daga ciki mama, sanar da zuwa. Kaka tana washe baki ta miƙe ta ce to, har falonta ta kai kaka. Ba ɗau lokaci ba aka cika gaban kaka da kayan karin kumallo. Flax da ruwan Lipton mai kamshi, soyayyen dankali da kwai da plantain, katon biredi, sai na shinkafa da lafiyayyen taushi. Ga farfesun kayan ciki a gefe. Kaka na kallon masu aikin da ke ta jera mata abincin. Ta ce babu darduma sauka ƙasa. Ƙaramin kafet mai laushi suka shimfiɗa mata ta sauko ƙasa bayan ta cire hijabinta. Komai sai da kaka ta ɗiba ta ci a abincin. Sai da ta yi na murya can ƙasa ta ce to ko nan na ce zan dawo da sama, ai babu mai ce min komai tunda an zama ɗaya yanzu. Sallama aka yi a ƙofar falon, kaka ta amsa, wani dattijo da ba zai wuce shekara 65 bai shigo falon. Ƙasa ya zauna ya ce sannu da zuwa baba. Kaka na washe baki ta ce sannu, kai ne kawun Junaidin? Ya ce eh ni ne, ina kwana? Kaka ta gyara zama ta ce lafiya lau. Ca ne bari in zo in ganka ka ganni, idan na biya ta uwar Junaidu ba za a yi zumuncin ba ma. Ka san yaran yanzu ba san amfanin zumunci ba. Ya dariya ya ce gaskiya ne baba, to ya kuka baro mutanen gidan? Ta ce lafiya lau, ko sanin na fito ma ba su yi ba, na ce ni maza in zo kar ka fita. Tunda shi Ahmadin na ga ƙarfe 8 zuwa 9 yake ficewa. Ya ce wannan gaskiya ne. Kaka ta ce to bayan zumunci kuma a gaskiya har da alfarma na zo nema a gunka. Ya zauna da kyau ya ce to ina sauraron ki baba. Ta ce ba wani abu ba ne ɗan nan, jika na Ali na zo nema a auren ‘yarka wato Farida. Kaga dai Aliyu ni na haifi ubansa Amadu, tunda nake ban taɓa ganin yaron da ya tashi ba shi da matsala irin Aliyu ba, babu ruwansa da kowa, ba shi da abokin faɗa. Kayan taƙaice maka shi ba ni magana ba ne ba ma, to shi ne na yaba da hankalin Farida tunda ta zo kuma ta zauna a ɗakina, komai ita ke mun wallahi, ko na yi laifi dan na yi wannan tunanin bawan Allah, amma dai amma sunan ka tukun. Ya ce sunana Aminu. Kaka ta ce to ai nan babana kenan, Allah sarki. To yanzu kaga ya ce batu ne mai kyau wannan baba. Ya ka gani? Ya ce batu ne wannan mai kyau baba, amma sai dai Farida yanzu karatu take. Kaka ta ce o Allah, karatu na hana aure ne dama, ko me yasa kuka bari boko ya muku kace-kace haka? Shi kansa Ahmadin fa haka ya ce mun, me a ciki idan an yi auren ta ci gaba da karatunta, yanzu shekarar ta nawa ma dai tukun? Ya ce ba ta cika 16 ba ma. Kaka ta ce shi ne ta yi girma haka, to kaga kuwa ai aurar da ita shi ne rufin asirinmu da ko kaga dai takanas na taso da ƙafafuwa na na same ka a gida saboda alkhairin da nake nema da ku. A gaskiya idan ka ce min a raina zai ɓaci. Aminu da girma na na taho wajenka. Kuma da Rakiya ta san gidan banza ne gidan Amadu, ba za ta shigo ba. Yana murmushi ya ce gaskiya ne baba, insha Allah tun da baban ƙarfi na alfarmar da kika zo nema ya ba, zan yi bakin ƙoƙari na ganin ya tafi yadda ke so, amma sai Farida ta gama sakandare insha Allah. Kaka ta ce tunda dai ka amsa ai shi kenan, kwana nawa ne za a gama sakandare? Shi ma masters ɗinsa yake yi a Zaria, kaga sai su gama lokaci ɗaya kenan. Bari an jima shi zan ma kira ya mayar da ni gida sai ka ran shi.
Yana nan ko yatsa ka sa masa a hannu ba zai ciza ba, yaron kirki mai girmama na gaba da shi. Gani ko rashin kunya na jikan da ko rashin kunyan nan ma na jika da kakan nan ma ni bai taɓa yi min ba, tamkar uwarsa haka yake min biyayya. Shi dai murmushi kawai yake, ya ce to shi kenan baba, zan fita wajen aiki sai na dawo. Aiki na nan? Ta ce a'a, ina nan kila har ka dawo. Yanzu fa na zo. Ya ce to masha Allah, sai an jima. Ta ce Allah ya ma albarka. Ya amsa da amin ya fita. Yana fita daga gidan wayar kaka ta fara ƙara, ta fito da ita daga cikin jaka da yake ta san yadda ake dannawa, ta danna ta kai kunne. Muryar mami ta ji. Kaka ta ce ke fa ba wani waje na je ba, gidan ta sallah na tafi, an jima insha Allah zan dawo. Mami ta ce to shikenan, amma ba sallama kaka? Kaka ta ce eh to da yake tafiyar ta gaggawa ce, an jima dai zan da insha Allah. Mami ta ce to Allah ya dawo da ke lafiya. Kaka ta ce amin. Daga haka ta katse wayar ta ajiye, ta jawo sauran farfesunta tana lasa. Har aka yi magariba kaka na gidan su babban su Junaidu, matarsa kuwa Hajiya Zulaiha bata bar kaka ita kadai ba, tare suka yi ni. A zaman su na yan awannin nan abin da kaka ta manta ne kawai bata gaya mata ba, tarihi iri-iri wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Tun mijinta na da rai har sanda ya rasu, amma ko da wasa kaka bata gaya mata halin momi ba. Hajiya Zulaiha da ke yanka ma kaka kankana bayan an yi sallan magariba ta ce, na kira shi yana hanya yanzu mama. Kaka ta ce to kin san shi zai mayar da ni gida, kar in gigita ‘ya'yana su yi ta zaton bata ne, shi yasa na damu. Hajiya Zulaiha ta yi dariya ta ce kila yana can gun budurwarsa tunda kika ga harwar haka bai shigo ba. Kaka ta ce au, yana da budurwa kenan. Hajiya Zulaiha na dariya ta ce ƙwarai kuwa. Kaka ta ce ikon Allah, ko da yake ga shirin nan ma na ƙoƙarin ganin yayi aure nan da 'yan watanni, balle Junaidu. Da kyar idan bai girmi shirin ba ma. Hajiya Zulaiha ta ce lallai kam. Kaka ta ce ko da yake ga Farida ma na ji shekarunta ba wasu shekaru ba ne, amma duk ta balaga, kusan sa'ar Khadijan Amadu ce fa, ita kuma Rabi'a sa'ar Didaya ina jin, dan duk ƙwailaye ne. Hajiya Zulaiha dai dariya ta yi ta ajiye ma kaka kankanar, ta ce bari in je in yi sallah mama, amma da kawai ki yi kwananki a nan mama. Kaka ta ce a ba mutunci gari su Ahmadu ba, sai su iya mun faɗa, ba ruwana, bari dai in tafi da dai na in tafi ba dai na ga gida ba ai kenan. Hajiya Zulaiha ta ce to shikenan mama. Daga haka ta fita falon. Tana fita da minti 15 Junaid ya shigo. Kaka ta ce ashe kana da budurwa Junaidu, yanzu matar kawunka take ce min taɗi ka tafi. Ya ce a gidan abokina na ce na je. Ta ce au, to in tashi mu tafi kada su Amadu su yi ta nema na ko? Ya ce to mu je kaka, aikin ci abinci ko? Kaka ta ce idan ma na ce ban ci ba sai Allah ya kama ni. Tuwo ce fa malmala uku aka saka min, ga miyar kuɓewa duk nama da ganda, ga kifi, ga kuma lemo mai sanyi. To ina zan sama ka a gidan Amadu? Gaskiya matar nan ta san mutunci. Baka ga ba wallahi sai ji take da ni kawai ta rarumo ta kamun. Ɗazu da rana har kwaɗon zogale fa ta mun, bayan shinkafa da miya da uban naman da ta zubo mun. Ni dai gaskiya an karrama ni a gidan nan. Ai Rakiya sai dai in ce Allah ya mata albarka kawai, danginta sun san mutunci kam. Murmushi kawai Junaid ya ce idan kin gama shirya ina falo kaka. Kaka ta ce to ɗan albarka. Sai bayan kusan minti 20 kaka ta sauko da handbag ɗinta tana kallon 'yan matan gidan guda uku da ke zaune a falo. Ta ce, to ko Sudais ma idan ya samu ɗaya daga cikin waɗannan bai gode ba, yanda 'yan mata ke wahala yanzu. Har falon babba Junaid kaka ta shiga ya ce, a baba, hani na zata kwana zaki a nan. Ta ce a asa Ahmadu za su mun faɗa. Ya ce ikon Allah. To Junaid zai mai da ki amma. Ta ce eh, yana jira na ma yanzu haka. Miƙewa ya ce to ina zuwa baba. Ya shiga ɗakinsa sai gashi ya fito ya miƙa mata 10,000 da ladabi ya ce a siyi goro baba.
Kaka ta sa ta saka jaka ta ce, a aya haka ɗan nan, ai da ka bar shi wallahi. To Allah ya maka albarka, na gode kaji. Ya ce godiya ya tabbata ga Allah. Raka ta yi har zuwa bakin parking space tare da Hajiya Zulaiya da ta bata atamfa da turarurruka. Ta ɗaga musu hannu tana washe baki har mota ya fita a gidan. Bayan sun titi ta ce gidan ma babu wahala ganewa, kaga idan zan da ba zan sha wahala ba ko? Ya ce haka ne kaka. Tare Junaid da kaka suka shiga falo. Rabia da ke kwance a falon tana kallon TV ta ce sane da dawowa kaka. Kaka ta ce yawwa. Junaidu tafi ka ɗauko min Didaya, ga sauran nama na kulle mata a leda. Ya ce to. Daga haka ya nufi fat ɗin maminsa. Rabia ta ce to mufa. Kaka ta nufi ɗakin ta ta ce uwar me na haɗa da ke? Banda da yake jika ta ce idan Maryam ce ko Amadu kya gaishe su a kwance. Daga haka ta shige ɗakinta. Mami na kallon Junaid bayan ya gaishe ta ta ce daga ina kuke? Ya ce gidan babbanmu. Mami ta ce babbanku kai da kakan? Yayyar dariya ya ce da sassafe ta kira ni wayan zo in kai ta. Mami ta dinga kallonsa da mugun mamaki ta ce sai ka kai ta? Ya ce to me a cikin mami? Mami ta miƙe ta ce me yasa baka kira ni ka tambaye ni ba Junaidu? Ya kasa da kai ya ce mami na ga ba wani abu ba ne, ai kowa ya san tsoho. Za ta yi magana aka buɗe ƙofar shiru ka. Shiru ta yi kaka ta shigo ta ce ina Didayan? Mami ta ce sannu da zuwa kaka. Kaka ta ce yawwa, ina Didayan take? Nama na kullu mata. Mami ta ce suna falon barista. Kaka ta ce kai Junaidu ka tafi ka ɗauko min ita, ina iya shiga falon yanzu Ahmad ya rufe ni da bala'i. Mikewa ya fita a falon. Kaka ta ce wallahi anguwa na je ke dai rakiya. Mutum ya yi ta zaman gida kamar ba shi da jama'a. Daga haka ta fita ta bi bayan Junaidu da sauri. Tun kan ya shiga falon Abba ta tsayar da shi ta yi ƙasa da murya ta ce kar ka gaya musu daga inda muke, cewa kawai za ka yi a bakin titi ka ganni ka ɗauko ni, har ita rakiyan kar ka gaya mata. Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce to. Daga haka ya shiga falon ta koma nata ɗakin. To yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam kwana lafiya.